Baƙin aiki. Sirrin baƙin aiki rufin asirin mata. Wato wannan wani sabon laƙani ne wanda aka daɗe ana ƙoƙarin haɗawa mata, sai da aka samu aka kammala wannan sirri, aka gwada shi, aka tabbatar da ingancin shi, sannan aka fito wa jama'a da shi. Wato sunan wannan sirri baƙin aiki rufin asirin mata. Wato shi wannan baƙin aiki magani ne wanda 'yar uwa kin san yadda ake buɗe akawun a banki. Idan mutum ya buɗe akawun me zai yi kenan? Ba ajiya ba? To kin zama akawun ɗin mai gida, kamar duk yanda kika ce a yi to haka za a yi, kamar yadda mutum zai samu kuɗi ya kai su akawun ya zuba, to haka zai ringa miki, zai ta lafta miki su, ina gaya miki. Saboda haka wannan haɗi yana da muhimmanci. Saboda wasu mata sun rasa gane ma muhimmancin mazajensu, sun rasa gane ya suke, saboda wasu matan ga suna mazaje kuɗi kamar su kashe shi, ga shi da bala'in kuɗi, ga gidaje, ga ƙaddarori, ga abubuwa, amma bai iya miki lalura. To 'yar uwa ki gwada wannan sirrin baƙin aiki, in Allah ya so ya yarda sai kin yaba. Sirri ne na karɓar kuɗi, in dai namiji yana amfani da ke, to insha Allah ki gwada sirrin baƙin aiki. Matuƙar kuna ganawa da shi, to za ki ga ko baƙin aiki, za ki ga aiki na musamman, aiki ne na malamai kuma shu'umin aiki. Yawwa. Sannan ne akwai wannan sirri na tazarar haihuwa, har mutanen Saudiya za su samu wannan na tazarar haihuwa ma ya shiga Saudiya. Ga kuma na ƙarfin maza wanda namiji zai samu ƙarfi kamar matashin doki, shi ma akwai shi har ƙasar Saudiya duk waɗanda suke buƙata. Masu son waɗannan sirruka akwai su a ƙasar Saudiya garin Makka.
Sirrin maganin malamai mai taken ba makawa za a dace da yardar Allah. Wannan magani ne na kaɗan ki gagayya. Magani ne na family planning, tazarar haihuwa. Garanti ɗauri ɗaya shekara ɗaya, ɗauri biyu shekara biyu. Ko mijinki zai tara da ke sama da sau 1000 ba za ki taɓa ɗaukar ciki ba in Allah ya yarda sai kin cika adadin ko ɗauri nawa kika sha. Maganin nan garanti ne, mata da yawa sun gwada. Daga kamfanin Babangida Prince S Naira wanda aka fi sani da suna likitan mata. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Ku neme mu. Wannan kuma shine sirrin baƙar mallaka. Wannan magani za a raba shi huɗu, kashi ɗaya kawai za ki amfani da shi. Kaɗan mai yawa ya fi mai yawa mara albarka. Ku gwada ku sha mamaki, za ki kafa itaciyar so da ƙauna a zuciyar mijinki, ba zai taɓa mantawa da ke ba ko yana tare da wata macen. 070 63 34 3601 ko kuma 070 62 89 68 89.
To uwar gida, kashe kunnen ki ki ji bayanin wannan sabon sirri mai suna ƙahon mamaki. Wato shi ƙahon mamaki an tanade shi ne bisa maza masu wulaƙanta mace, masu cin zarafinta, waɗanda ba sa ganin darajarta. Wannan na matsi ne, wannan na sha ne, shi kuma wannan ana sa shi a tafin hannu a lasa. Yana da mugun kyau don rashin ji da rashin martaba mace a wurin namiji, za ki samu kanshi da yardar Allah. To, ga sirrin nan dai wanda muka daɗe muna haɗawa muna kammalawa saboda inganta shi domin sharewa mata hawaye. Shi ne cokalin sababi. Cokalin sababi sirrukan shi aƙalla yana sirri ya kai ƙwara 40 zuwa 45. Yana da kyau sosai, na musamman ne saboda mata duk irin matsala ko buƙata in kin yi amfani da cokalin sababi, to da yardar Allah kin kai ƙarshen matsala a kan namiji. Kin rufe babi sai yanda kika ce in Allah ya so ya yarda. To, ga sirrin wane Alhaji kenan, irin ingantacciyar mallaka ta musamman da mace za ta sha a tsaye, mace za ta bulbule shi gaba ɗaya ta shanye. Wato irin sirrin da za ka kama tashi ka je aiki yana a'a ba zan fita ba. Ai idan na fita ganin nake kamun ma in dawo an ɗauke mun ke. Saboda haɗi ne na mallaka domin saita ma namiji kanshi. Wannan shine mijinki a tafin hannunki. Na mallaka ne, miji mai rowa mai neman mata, original set, sai an gwada akan san na ƙwarai.